Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, gashi nan na zo yau a second session ɗina, 19 ga watan 7 2024. Zan nuna muku yadda ake trading da price action. Yawwa, sannan game da nake gaya muku, muna nan fa muna registration. Muna nan muna registration. Duk mai buƙatar registration, lamba ta 08034673856 ita ce lamba tan. Kana buƙatar registration, sai ka yi magana, sai in tura ma da tsare-tsaren karatukan namu ka gani. Idan ya yi maka, sai ka registration, sai in fara karatu da kai. Yes, za mu tafi da buyers a nan saboda mun dan samu gap down, market zai da zunkudawa ya sama. Wannan zone ne, kun gani, very nice engulfing zone. Yes, sannan nan market ya dan yi gap down. Wannan gap down din shi yasa na tafi da buyers. Ba da wannan gap down din ba, ba zan tafi da buyers ba. Yawwa, sannan kamar yadda nake gaya muku, wannan bidiyon zan sa shi a YouTube channel ne. Wannan second session dina ne, na yi da safe, na yi trading guda uku. Yanzu kuma gashi nan na zo zan sa a YouTube channel. Duk mai buƙatar wannan full bidiyon nan ya tafi YouTube. YouTube din yana nan. In ka je profile din wannan account din, zaka ga YouTube, logon YouTube. Kawai ka danna, zai kai ka, zaka ga full video. Muna engulfing zone ne. Wannan zone ne na tafi da buyers saboda na san buyers ne za su shiga, sakamakon na dan samu gap down. Na ce muku ku rinƙi yin trading guda ɗaya a zone. Amma sakamakon wannan, kun ga wannan hammer din, inverted bullish hammer is very very nice. Yawwa, saboda ita ne kuma na samu gap down, sai na tafi da buyers. So kaga idan continuation kake yi, nan ma ga wata inverted bullish hammer din, sai ka bari ka samu me retrace, ka samu entry point, sai ka sake tafiya da buyers. Amma me ba shi muke ba, muna engulfing zone trading strategy ne. So shi za mu concentrating akai, ba other strategy ba. Da muna concentrating ana other strategy, kaga nan shi ma very nice bias continuation candle ne, amma sai mun sami entry point. Yawwa, an baka sami entry point ba, kada ka shiga. A rinƙi ƙoƙarin samun entry point. So kun ga ƙasa, to da a ce muna continuation, idan yayo ƙasan nan ka sami entry point a nan, sai ka tafi da buyers. Duk da bai creating higher high ba anan, kaga bai creating higher high ba. Amma ko da yaushe in za ka yi trading continuation masu highest probability, a rinki samun entry point ko a halfway na wannan ko kuma below wannan, ko ka samu wani key level, ka sami entry point, sai ka tafi da buyers. Yawwa, ka gani, idan baka sami entry point ba a nan, kaga zaka iya faɗuwa. So ko da yaushe abin da ake amfani da shi. Amma yanzu fa engulfing zone muke, ba za mu concentrating akan wannan ba. In kana engulfing zone, kada kai concentrating akan wani another strategy wo. In kai concentrating another strategy, za ka faɗi. Kaga yanzu muna engulfing zone, kaga inverted bullish hammer ka rifta, sai ka faɗi, saboda ba za ka concentrating ka samu entry point ba. Sannan ba za ka gane wannan ta yi higher high ba. In ka duba fa, wannan ba ta yi higher high ba, ba za ka yi wannan concentrating ba. Shi yasa da yawa suke samun failure in kana mixing strategy. Wannan hammer ce continuation ne real, amma me ya kamata a ce ta yi creating higher high. Sai ta yi maka creating higher high, za ka yi continuation. In ba ta creating higher high ba, sannan ka nemi entry point maybe below wannan 150 EMA. In baka samu ba, shi ma ka hakura, ko kuma a 50% na wannan hammer din, amma ya kasance kana da wick somewhere, wick haka. Amma dai wannan ba shi muke ba, muna a engulfing zone trading strategy ne. So za mu yi concentrating akan engulfing zone ɗinmu, tunda ba continuation muke ba, ba reversal muke ba, wani trading strategy muke ba. Mun samu ɗaya dai. So ga network ɗina nan yana bani matsala kuma. So bari in ɗan yi pausing, idan network ɗina dawo sai in ci gaba. Yawwa, so gashi nan na dawo. Za mu ci gaba. Network ɗina ya dawo. Yes, network ɗina ya dawo. Muna nan fa kan engulfing zone trading strategy. Yawwa, so lamba ta display 8034673856. So kun ga nan gurin pullback ne, amma mun samu entry point, entry point.
Down, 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 down. Ƙasa sosai muke so, sai ya yi ƙasa. Ok, bai yi ƙasa ba, so bari mu haƙura mu nemi wani gurin. Ga wani zone nan, kun gani? Bari mu zana. Bari mu rinki tafiya muna zanawa. Nan dai gani da zone a nan da nan. Yes, idan market ya zo min nan ya gaya mun. Yes. Bari mu sake buɗe wani gurin. So na gaya muku dai muna nan muna registration, da mai bukata sai mu magana. Lamba ta 08034673856. So kun ga har ya zo nan fa, ga mu a zone don tafi da sellers. Kai, nan ma gashi ya riga ya wannan. Kun ga nan na tafi da sellers. Nan ma fa na sami entry point, tafiya zan da sellers sama. Yes, sama. Yes, na tafi da sellers, shi ma na sami entry point. Kun gani, na yi trading bi fa, two trades fa. Eh, two trades duk za su zama in the money. Kun gani, nan na tafi da sellers, nan ma na tafi da sellers, duk zone ne. Eh, wannan saboda wannan momentum din, sannan mun zo 20 EMA. Shi kuma wannan dama ka gani automatically ka san ƙasa zai. Na zana zone din yayi min kyalan. Eh, ya bani alert, ya bani alarm cewar a sellers sun shiga. Ka gani? Ka gani? Ka gani? Very nice. Kun gani? Kun gani? Engulfing zone kenan. At the same time, consecutively na yi trading guda biyu. Na danna sell a nan a engulfing zone, nan ma na danna sell a engulfing zone. Ka gani? Wallahi in ka san engulfing zone ka gama. Ka gani? Ka gani? At the same time na yi trading guda biyu a zone ɗaya. Kun gani? So haka zone yake. In ka san shi, wallahi ka san shi, za ka rinki samun kuɗi. Na gaya muku, in ka riƙe iya engulfing zone strategy a wannan market ɗin, wallahi za ta biya ka. Eh, za ta biya ka, sai dai in baka sani ba. In baka sani ba to shine kawai. Eh, shi haka ilimi yake. In baka san shi ba kawai baka san shi ba. So kun gani nan. Ok, bari mu ga nan gurin. Eh, muna da major trend up, down, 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 down. Yes, na tafi da buyers. Na tafi da buyers. Na samu 3 black cross nan, multibar engulfing zone. Nan na yi breaking multibar engulfing zone. Definitely buyers za su shiga nan. Eh, bari in zana muku ku gani ta yaya aka yi zama multibar. Ka ga nan, in ka zana daidai nan, waɗannan 1, 2, 3 candles sun yi engulfing wannan red candle ɗin. Sannan nan 1, 2, 3, 4 candles sun yi engulfing 1, 2 candles ɗin nan. Yawwa, so multibar engulfing zone. Ka gani? Nan breakout, nan kuma closing at the zone. Sannan muna mai major strong uptrend. Simple and clear. Eh, simple and clear. Eh, zai ba mu riba. Kun gani? Power of engulfing zone kenan. Eh, na gaya muku idan bidiyon ya yi tsayi ku je YouTube, saboda in sa a YouTube ne saboda ɗalibai, zan yi deep explanation a kansa. Kun gani? Kun ga trading huɗu fa, huɗu fa in a row fa, ba na ɓata lokaci. Eh, kun gani? So bari mu sake dubawa. In na gama zan zo dalla dalla, filla filla, in yi bayanin su yanda ɗalibai za su gane. Ɗalibai masu complain wajen zanen engulfing zone. Sannan insha Allah yan mentor, sababbin yan mentor, ran Monday fa za mu fara. Eh, ka ga wani zone din, ka gani? Ka ga wani zone din, ka gani? Mun yi missing wannan. Ka gani? Engulfing, engulfing, ga script nan ya nuna. Very nice one. Eh, very nice one. Eh, ɗaliban yan mentor sababbi, ran Monday za mu fara karatu. Ranar Monday bi iznillahi za mu fara karatun yan mentor sababbi. Yawwa. Eh, insha Allah. So ka gani? Kun gana? Nan ma zone ne fa yanzu, ga zone ɗinmu. Ku duba yadda na zana. Eh, a rinƙi ganewa da Allah, zanen nan shi ke ba mutane matsala wani zubin. Yanda ake zana engulfing zone yana ba mutane Ciwon kai da yawa. Eh, sosai a rinƙi kula. Yawwa, amma nan fa ya to da momentum, kada kai against nashi. Yadda ka ga ya cillo ɗin nan da ƙarfi, sai ka bari ka ga yaya ya nisa tukuna. Yawwa, ya nisa. So bari mu gani. Eh, bari mu ga. So lamba ta dai 08034673856 ita ce lamba ta. In kana buƙatar registration sai kai magana, muna nan muna registration. Ka gani? To yanzu yanda ya to da ƙarfin nan, sai kai haƙuri ka bari ya yi breakout. So ina zuwa minti 1, bari in ɗan yi pausing one minute, ina zuwa. Yawwa, so gashi nan na dawo. Yawwa, so bari mu ci gaba. Nan ma zuwa ne mai kyau, kaga engulfing, engulfing. Sai dai mai major trend ɗin mu down trend ne. Eh, bari mu ɗan jira shi mu gani me zai ce wannan candle ɗin. Eh, akwai probability mai trading a nan. Tunda kaga ya nuna mana akwai bias a gurin. Yana sama yana ƙasa, sai dai bias ɗin sun riga sun shiga sun yi. Yawwa, aha, ka gani, ka gani, ka ga sellers. Aha. Eh, bari mu haƙura, yayi gap up. Eh, gap up sai ka haƙura. Eh, inda gap down yayi, yawwa, sai ka bi shi. Amma kaga gap up to ka haƙura. In kaga gap up ka haƙura. In kaga gap down to sai ka yi trading. Bari mu sake dubawa. Trading biyar zan yi saboda a YouTube channel zan sa, na gaya muku. Eh, sai dai in baka haƙuri, in kana haƙuri fa engulfing zone strategy za ka samu kuɗi. Eh, idan kana haƙuri. Kaga duk da haka sai da ya juya, ka gani? Wannan sai da ya juya. Muna ta neman zone ne fa. Eh, muna ta neman zone ne. Muna ta neman zone ne. Eh, na gaya muku wani zubin kaga dai wani zubin za ka samu zone ɗinka da wuri, wani zubin kuma sai ka yi haƙuri. Eh, wani zubin ka yi haƙuri, wani zubin ka samu da wuri. Nan ma zone ne fa, multibar ne. Eh, multibar ne. Kuma ya ɗan gap up. Ka gani? Za mu tafi da sellers. Mun tafi da sellers. Nan multibar engulfing zone gashi. Engulfing very strong one. Ka gani? Strong engulfing. Kun gani? Nan zone ne. Eh, sai market ya ɗan gap up. Me yake nufi? Zai yi ƙasa. Zai yi ƙasa. Kana da flat EMS kuma. Eh, abubuwan za ka yi ta dubawa kenan. Sakamakon wannan gap up ɗin shine na tafi da sellers. Eh, zai ba mu riba shi ma. Definitely, ka gani? Amma me na sami entry point ɗina mai kyau. Eh, amma fa dan na sami gap up ne. Dan na sami gap up ne. Yawwa. Kun gani? Next candle, kun ga yadda ya to da ƙarfi. Kun ga yadda next candle ya to da ƙarfi. Kun gani? So dan ka san engulfing zone fa ba wasa ba ne. Eh, kaga trading har guda biyar. Ka gani, ba wasa. Akwai inda ma sau biyu.
So biyu na danna trading a guri ɗaya. A gani? So haka engulfing zone yake. Engulfing zone, in dai ka iya, wallah ka iya. Ka iya, baka da case, Alhaji. Eh, baka da case, za ka samu kuɗi. Kun gani? Nan ya yi gap down, sai ka rabu da shi. Eh, nan ya yi gap down, sai ka rabu da shi. Saboda zan sa a YouTube ne fa ko ga ina ta yin trading. So nake bidiyon ya tsayi yanda za a gane. Eh, yanda ɗalibai za su gane yadda ya kamata. Nan ka duba ya ɗan yi gap down. In ka sami gap down, sai ka haƙura. Nan zone ne fa, gashi nan zone engulfing. Duk da wannan kandalan ƙanana ƙanana ne, amma nan kaga zone ne shi ma mai kyau. Duk da nan ka samu pullback daga 20 EMA, in ka duba pullback ne daga 20 EMA. To in ka sami irin wannan pullback ɗin, me ya kamata ka yi? Sai ka bari ka samu breakout. Ya yi maka kamar three black cross, three black cross, sannan sai kai trading. Na akwai probability ya juya, amma kuma wancan pullback ɗin, wancan pullback ɗin ka gan shi, ka rinki duba structure market. Ka daina trading da ka ga market ya closing kawai ka faɗa kasuwa. A'a, ka daina trading da ka. Yawwa, in kana trading da ka shine zaka rinki shan wahala. Eh, zaka rinki shan wahala wala in kana trading da ka. Ka rinki tsaya kana duba structure market ya take kasancewa, me ke faruwa a market. Yawwa, sai ka gane, sai kai trading ɗinka hankalinka kwance. Amma idan baka gane structure market, sai kai avoiding. Yanzu ba gashi ba, wasu na yi losing opportunities da yawa, amma me gashi kuma na yi trading, bai hana ni yin trading ɗina ba. Me kake damuwa kana jin haushin kai losing opportunity? Ai ba wani abu ba ne. Bai hana ni na yi trading ɗina ba, gashi na har guda biyar. Opportunity, in ka duba trading ɗin, na losing opportunities da yawa. Duk inda ban zama convinced ba, bana trading. Bana trading. In dai ban zama convinced ba, na ga tabbas cewar ga abin da zai faru, bana trading. Amma idan na zama convinced, zan yi trading ɗina hankali na kwance. So haka ake so ka rinƙi, ka zama convinced, ka zama kana da confidence. Yawwa, confidence, kana da confidence. Market ya yi convincing ɗinka, yes, nan tafi da buyers ko nan tafi da sellers. Ba wai kawai kana tsoron ka kai losing opportunity ka shiga trading ba. Gara kai losing opportunity. Yawwa, in kai losing opportunity, za ka samu wani, za ka samu wani opportunity. Market ga opportunity nan baja-baja. Eh, so haka market yake. In kana da haƙuri, za ka rinƙi cin ribarta. Amma gaskiya in baka da haƙuri, wallahi ba za ka ci ribar kasuwa ba. Eh, ba abin da za ka rinƙi samu sai dai wahala. Sai dai kai ta shan wahala. Ba za ka rinƙi samun komai ba. Nan gashi nan ya to da momentum. Ka ga rejection, ka gani? Yes, na tafi da buyers. Saboda na ga nan gurin yanda market ya coke a nan, ya nuna mana cewar buyers ne za su shiga. Sannan ga zone, ka ga engulfing, ka gan shi very strong one. Duk da market ɗin ya to da ƙarfi, amma dai zai ba mu riba. Eh, zai ba mu riba shi ma. Definitely. Ba wani haufi. So kun ga na yi trading guda shida fa. Six trades fa in a row based on engulfing zone fa. Engulfing zone ba wasa ba. Yawwa, ba wasa ba. In dai har ka san shi, wallahi ka san shi, za ka rinƙi samun riba sosai fiye da yadda kake tunani. Eh, in dai ka san shi, ka san shi kawai. Ka gani? Kun gani fa? Power of engulfing zone. Trading 1, 2, 3, 4, 5, 6. Saboda ku ne fa kusan cewar yana aiki fa. Eh, kusan cewar yana aiki, ba wai shaci faɗi ba ne. Yawwa, so ya kamata ɗalibai kowa ya dage, wallahi. Ana samun kuɗi da engulfing zone. Eh, tunda kuka ga na dage ina koya muku, da ba wani strategy da nake yi sai engulfing zone. Yawwa, tunda na ga ɗalibai suna buƙatar sa, shi yasa kuka ga na nace masa ina yawan yi. Ina yin haƙuri haka nan in ɓata minti 10, minti 20. Amma ni trading na ba wuce minti 5, minti 3, minti 4, minti 10. Amma sai minti 30 ma. Sakamakon me? Saboda ku iya.
Saboda ku iya. To me yasa mutum ba zai jajirce bai zauna ya koya? Yawwa, wannan bidiyon shi ma na yi shi ne saboda me? Saboda ku gani, ku san cewar ba wasa ba ne. So yanzu bari in zo muku bayani dalla dalla ku gani, ku ga me yasa duka na yi trading ɗin nan one by one. Bari in ɗan yi pausing in huta, sai in zo muku bayani. Ina zuwa, minti 1. Yawwa, gashi nan na dawo. Bari muku bayani me yasa na yi trading din wannan trading din. So ga wannan trading, ina jin shine na farko, ko ma ba shine na farko ba. Zan buɗe kowane trading, zan yi bayani dalla dalla. Duk wanda ya zo kai zan yi buɗe, zan yi bayaninsa. So wannan trading, idan ka duba, abin da za ka gani shine ka duba zone ɗinka ko da yaushe. Zone, ka nan, bari in bana nan gurin. Ka ga nan zone ne. Sorry, bari in ɗauko sanda za ku fi ganewa. Ka ga nan gurin. Ok, layi nake so, ko ba ni da layi ne? Ina jin babu layi. I don't know why babu layi. So bari mu zana da wannan. Kaga daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan shine zone ɗinka. Kaga script ɗinka ya nuna ma engulfing, nan ma ya nuna maka engulfing. Yawwa, so na dawo, kun gani? Kun gana script ya nuna engulfing, engulfing. Sannan mai gashi nan, wannan ne fa engulfing ɗin, gashi nan ma engulfing. Wanda ba sa gane zone, ƙasan wannan engulfing ɗin da saman wannan engulfing ɗin shine zone ɗinka. Da market dai closing a ciki, ka tafi da sellers. Kaga na tafi da sellers ana. In market dai break out again, ka tafi da sellers, shikenan fa. Masu matsalar wai zanen engulfing zone, it's very very simple and clear, ba wani wahala ba ne. Saboda me? 200, 100, ina 50, 50, 20, kana mai ranging market, slightly minor downtrend, Bollinger flat, ka gani, flat, simple and clear. Ga script ya nuna ma, ya hutar da kai, ba sai kana ta dunu-dunu ba. Ka gani, gashi nan in the money, ka gani, trading shida dala takwas takwas to shida. Ya kake gani? Ka gani, wannan shine wannan trading din, ba wani wahala fa. Engulfing, engulfing, sai ka zana saman wannan da ƙasan wannan, shikenan ka shiga zone. Gashi nan put option sell a nan, breakout sell. Me abun wahala? Me abun wahala ana? Strategy ne fa, very simple, based on price action. In ba price action ba, ba wanda zai maka wannan, ba wanda zai maka wannan strategy cikin kankanin lokaci. Ko forex kake a one hour, wannan zai baka riba, wannan ma zai baka babbar riba. Ka gani, ko forex kake yi, za ka dan samu riba ka a nan one hour, wannan candle din within one hour ko daily ko 4 hours, I mean 4 hours, ka sami irin wannan opportunity, za ka yi trading ɗinka hankalinka kwance, zai baka riba fiye da yadda kake tunani. Trending ne, ba ƙaramin trending ba a higher, a lower time frame. Nan ma ba ƙaramin trending ba ne a lower time frame. Ka gani, ba wahala, it's very very simple. Sannan sai next, shi ma wannan shi kuma da zo na trading ɗinsa, ya me na yi? Shi ma fa engulfing zone ne. Ta aka yi zama engulfing zone? Bari in nuna maka. In ka duba nan gurin, ka duba wannan candle ɗin, wannan candle ɗin ya yi engulfing. Sannan waɗannan kandilan su ma sun yi engulfing wannan candle ɗin, amma ni da wick nake haɗa. Ka nan daga nan gurin duka zone ɗina ne. Zan zana maka tun daga nan Zuwa nan su ne zone dina. Bari in goge ka gani. Kaga tun daga nan zuwa nan ƙasan zone dina ne nan. Saboda me zan haɗa da wannan wick ɗin? Saboda ya shigo nan area. Wannan wick ɗin ya shigo nan area. To ya zame min nan, ya zame min multibar, ya zame min multibar engulfing zone. Ta aka yi zame min multibar engulfing zone? Bari in nuna maka dalili. To me, kaga wannan candle ɗin, waɗannan kandalan guda wajen guda biyar, har da wannan bullish bearish candle ɗin, duka sun yi engulfing ɗin wannan green candle ɗin. Sannan kuma wannan shi ma ya engulfing. Ka gani, ina zan zana? Sai in zana nan gurin da jikin wannan red wick ɗin da saman wannan body, sorry, ƙasan wannan body ɗin, ƙasa. Sai in zo wajen wick ɗin nan, sai in zana abuna. Da na zana, sai yaya? Sai market ya zo yi min hammer candlestick. Da yi min hammer candlestick, sai na ga ta yi gap down, ba ta ƙare ba kenan fa. Ina zone, hammer ba ta ƙare ba. Da gap up ta yi, ba zan tafi da bias ba. Sai ta min gap down, sai in tafi da bias dina. Saboda me? Ina da flat 200, ina da flat 50, ina da flat 20, ina da flat Bollinger. Ka gani? Sannan market break out nan territory ɗin nan area, shi ma zan tafi da bias, shi ma zan tafi da bias. Ka gani? Ba wahala fa, ba wahala. Yawwa, shine simple and clear. Ko da yaushe idan za ka yi trading, ka rinki dubawa engulfing, engulfing guda biyu, ko multibar ne ko single ne, is more profitable. Yawwa, ya fi ba da riba. Engulfing guda biyu ya fi ba da riba, na sha gaya muku. Kaga nan ma me? Engulfing, engulfing. Sai ka zana saman nan da ƙasan nan. Market na closing a nan, sai ka tafi da sellers. Yana break out, bari ka gani. Kaga nan multibar engulfing, nan ma engulfing. Sai ka zana saman nan gurin da ƙasan nan. Ka gani? Kaga, ka gani? Nan ma nan ne zone ɗinka. Market closing, sellers. Market breakout, sellers. Shikenan fa, shikenan, ka samu riba. Shikenan, inda kana da technicalities ɗin, ka san EMA, ka san Bollinger Band, ka san price action, duk mun yi wannan abubuwan, ka san nine important candlestick, ka san inda market yake reversing, inda market yake continuation, duk mun yi. Har haɗawa za ka yi kawai ka rinki fitar da natijar ka kana trading ɗinka. Da ka haɗa kawai sai ka fitar, sai ka yi trading ɗinka. Da ka haɗa sai ka fitar, sai ka yi trading ɗinka. Da ka haɗa sai ka fitar, sai ka yi trading ɗinka. Ko da yaushe abin da ake yi kenan. Amma in ka tsaya kana hauma hauma, za ka sha wahala. Ka tsaya ka natsi kan yin karatu da Allah, wallahi duk za ka wuce waɗannan abubuwan. Yanda nake tsaya ina jajircewa, ina koyawa, wallahi da haka kuke tsaya kuna jajircewa kuna karatu, da tuni an wuce gurin da yawa. Duk da na san akwai masu jajircewa, za ka ga gashi nan sun iya. Da yawa masu jajircewa sun wuce gurin. Na san wallahi za su iya koyawa ma. Dan engulfing zone, na san a ɗalibai na da yawa wanda 100% za su koya maka. Saboda me? Sun jajirce. Kai ma me yasa baka jajirce ba? Ka gani? To daurewa ake a dage a rinki research da Allah. Eh, ina ƙoƙarin baku ilimin. To ku dage ku rinki grasping daidai gwargwado. Kuna dubawa, kuna karatu yadda ya kamata. Karatu ne kawai yake sa kuna shan wahala. Yawwa, sai next trade. Ka gani? Shi ma wannan. Shi fa wannan ma trading din fa so biyu na yi, guda biyu na danna at the same time. Ina jin da wannan ne? Da wanne ne ne? Wannan da wannan ne ina jin. At the same time na yi su ba. A'a, ko ba wannan ba ne ne. Na manta da wanda na yi wallahi. Ko wannan na farkon ne? Yes, wannan ne.
Kaga da wannan trading ɗin da wannan trading ɗin a lokaci guda fa na danna su fa. Na danna wannan, sannan na buɗa kuma na danna wannan at the same time. Wannan a lokaci guda na yi su. In ka duba bidiyon sosai za ga a lokaci guda na yi su, saboda ina da confidence. Ba kwa gane wani abu, shi knowledge shine confidence fa. In baka san abu ba, za ka taɓa samun confidence ba. Baka da confidence in baka san abu ba, amma ka dage ka sani, wala shikenan. Ka gani, at the same time ne wannan trading ne shi. Saboda me nayi? Saboda me kuka ga kawai ina zuwa na danna shi, ban ma tsaya na yi wata wata ba? Shi ma engulfing zone ne. Ta aka yi zama engulfing zone? Multi-bar engulfing zone, kuma double engulfing ne shi ma. Sannan ina da me? Slightly down trend. Wannan ɗan trending ɗin da sellers suka yi, gashi na zo me a 20 EMA down trend, 20 EMA. Ga zone ɗina, bari in zana ku ga zone ɗina. Ta aka yi zama zone ɗina multi-bar? Da wannan candle, da wannan candle, da wannan candle sun yi engulfing. Wannan candle ya yi engulfing. Ina za ka zana? Sai ka zana nan gurin, da nan, da nan. Ka gani? Ka ga zone ɗinka? Ka ga zone ɗinka? Da market ya zo closing a zone, me za ka yi? Sai ka tafi da seller. Saboda me? In ka duba nan wajen, kana down trend, down trend mai ƙarfi. Sannan EMA ɗinka ya yi ɗan far away, ya nuna maka me? Na gaya muku, idan EMA ya nuna down, ba flat ba, sorry, na sha gaya muku. EMA ina ya kalla? 20 EMA down. Ka gani, market yana closing, sai na tafi da sellers ɗina. Da ya breakout, zan sake tafiya da sellers. Yana yin breakout, zan sake tafiya da sellers. Ba wani ɓata lokaci wallahi. Yana yin breakout na da wannan candle ɗin ya zo nan ya yi breakout, kawai karfa idanka. Kaga script nan ya nuna, ya sake nuna maka engulfing zone. Nan bai ma nuna mun ba fa, multibar ne. Ka san baya nuna multibar, ya fi nuna wa single single. So amma shi ma zai taimaka maka ka san multibar ɗin, ka san single ɗin. Idan kana da guda biyu, da multibar da single at the same time, kaga nan single ne, ya suna shi, script ya nuna. Nan kuma multibar ne, bai nuna ba, amma za ka yi trading. Nan single ne, script ya nuna. Nan single ne, script ya nuna. Ya fi nuna single, kuma single sun fi yawa, sun fi multibar yawa. Zai nuna maka 80% na engulfing zone. Shi kuma multibar bai fi 20% ba dama. Ka gani? Ka gani? It's very very simple wallahi, ba shi da wani matsala. Eh, me a ciki? Simple and clear. Yawwa, sai kuma nan, sai next. Shi kuma taya aka yi ne wannan trading din? Ina zuwa kuka ga na yi trading. Shi ma ka duba, kana da multibar, multibar engulfing zone ne. Yayi na multibar engulfing zone ɗinka? Kaga da wannan ƙaramin candle, da wannan ƙaramin candle, da wannan sun yi engulfing wannan red candle ɗin. Nan ma double engulfing. Ina ne zone ɗina? Saboda ina strong uptrend, nan ne zone ɗina. Na gaya muku, sama da ƙasa, nan shine zone ɗina. Ina mai strong uptrend, major trend ɗina strong uptrend, 200, 150, 20. So nan zone ɗin, maimakon zana ina, maimakon ce zan zana nan ƙasan, nan ƙasan, a'a, sai in zana sama tunda strong uptrend nake. Bar ku gani, in ba a strong uptrend nake ba, nan ƙasan zan zana ko da ƙasan wannan cikin nan gurin shine zone ɗina. In suna ina strong uptrend, saman nan zan zana da ƙasan nan shine mai, saboda ina strong uptrend. Ka gani? Sannan na samu 1, 2, 3 black cross. Sannan nan ga multibar, na yi breakout, na yi closing kuma a engulfing multibar. Na yi breakout na multibar, na yi closing a multibar. Multibar ɗin kuma double engulfing ne, akwai first engulfing, then multibar second. Nan kuma multibar guda ɗaya na yi breakout. Ka gani? To me kake jira? Ka gani? Sai na tafi da bias ɗina, hankali na kwance. Nan ma ga wani zone. Ka ga nan, ya za ka zana wannan tunda kana against major trend? Bari in nuna maka yadda za ka zana. Sai ka zana nan da nan, shine zone ɗinka.
Kana against major trend nan da nan. Idan baka against major trend, in the direction of major trend, kana strong down trend, nan ƙasan nan, ƙasan nan shine zone ɗinka. Da ya taɓa nan kai trading, da ya closing anan kai trading, da ya break out kai trading. In kana me? In kana in the direction of major trend. Amma idan ba direction ɗin major trend kake ba, nan shine zone ɗinka. Gashi nan ka samu 1, 2, 3 white soldiers sellers, ka gani? Sai da yi ta ranging a ciki, ka gani? Ya ta juyawa a ciki, a cikin zone, ka gani? So ina fata dai masu matsalar zanen engulfing zone sun samu matsala, sun yayi clearing problem nasu. Ina fata sun gane daga yanzu. Matsalar engulfing zone, zanen engulfing zone ta kau. Ga script ɗinka nan ya nuna ma. Da kaga script ya nuna maka engulfing, nan ma ya nuna maka engulfing, kawai zana su biyun. In guda ɗaya nuna ma, shi ma ka zana. Ka gani? So abin wallahi ba wahala, ba wani wuya. Simple and clear. Kuma yana da sauƙi, kuma za ka samu riba sosai. Yawwa, sannan ga next trade. Shi kuma ɗaya trading ɗin, me yasa na yi shi? Me yasa ne wannan trading ɗin? Bari in nuna maka dalili shi kuma. Kaga nan zone ne. Bari in ɗan yi zooming out. Sorry. Ka gani? Kaga nan multi-bar zone. Nan ma multi-bar zone. Zone ne guda biyu a nan. Amma saboda ina me? Ina against ɗin trend, sai na zana shi a sama. In ka duba a sama na zana. Bari in goge wannan gaba ɗaya don ku gani. Aha, sai na samu. Kaga nan? Kaga nan? Zone ɗina da nan da nan ne zone ɗina. Nan shine zone ɗina. Clear zone ɗina kenan. Ka gani? Shine clear zone ɗina. Gashi nan, nan engulfing zone, nan ma engulfing zone. Ka gani? Engulfing, engulfing. Multi-bar, ga zone ɗina nan. Ka gani? Da market ya zo zone ɗina, me ya faru a cikin zone ɗin? Na farko da ya zo nan, kaga da ya zo nan ya yi touching, sai ya juya. Ba zan wannan touching ɗin ba saboda major trend ɗina up ne. Amma da ya shigo nan kawai sai ya gap down, maimakon ya ci gaba da tafiya sama, sai ya ƙasa ya yi hammer candlestick. Sai na sake ganin gap up, gap up. Da a ce gap down ya yi, aha, ina expecting ya ci gaba, ba zan yi trading ba. Amma sai mun gap up a cikin hammer ɗin, ciki tsakiya hammer candlestick. Me nake da probability? Highest probability ɗina sellers za su shiga, amma me is low, probability na is low. Shi yasa sai na bari na sami entry point. Sai da na bari market ya sama, ya sama, ya sama, ya sama, sai na tafi da sellers. Kaga sai mun doji, amma ya bani riba, kuma red candle yayi, dojin red ne. Ka gani? Prediction ɗina duk daidai ne. Ka gani? Ina fata daga yau matsalar zanen engulfing zone ta kau. Duk da ranar Monday ɗin nan mai zuwa za mu fara afresh fa. Akwai sababbin ɗalibai, afresh za mu fara afresh. Kowa ya shirya, duk wanda yake da matsala ta engulfing zone za a karkaɓe ta gaba ɗaya, za a kakkaɓe ta insha Allah. Afresh za mu fara. Kawai dai mutum ya dage, san samu ne ka samu script. San samu ne ka samu script, zai dan fi maka jin daɗin trading ɗin. Zai taimaka ma, ba dai fa signal zai baka ba. Duk masu script sun sani ba signal yake bayarwa ba, zai nuna maka zone ne. Yanda za ka yi trading hankalinka kwance a cikin sauƙiƙi. Yawwa, ka kama wannan zone ɗin, zone ne mai kyau, very strong zone. Ka gan shi nan, na ce muku wanda script ɗin ka ya nuna maka engulfing zone guda biyu, it's very strong one. Ka gani? Sellers na zuwa gurin, kaga ka tafi da buyers, ka tafi da buyers. Ka gani? Simple and clear. Wallahi ba wahala. Ba wahala. So kun gani, ga wannan, sai wannan trading ɗin kenan. Sai last trade na ƙarshe. Na ƙarshe shi kuma ya yake? Kaga na ƙarshe shi kuma, shi ma nan kaga wannan script ɗin ya nuna maka strong engulfing zone. Sannan nan ma engulfing zone ne guda biyu fa garan ana. Engulfing zone biyu ne ana. Saboda me nake da guda biyu? Wannan wick ɗin Ya zo ya shiga cikin wannan nan gurin. To ya zan zana? Major trend ɗina up trend ne, slightly up. Yawwa, to sai in haka, sai in ɗauki abin zane na in zan zana. Inda script ni bana zana yawanci, yana nuna min. Ko ba script zai iya nuna ma. Kaga zan zana nan gurin, sai in zo ƙasan jikin wannan body ɗin wajen, ya sunanta, round number nan, sai in zana nan. Ni ya ishe ni nan gurin. Ya ishe ni nan, zone ɗina ne. Sai na samu 1, 2, 3 black cross da rejection. Sannan ga engulfing, ga engulfing. Ka gani da ya shigo nan, ba ma sai an gaya ma ba. Kaga fa rejection a ciki, kaga rejection a ciki. Kawai ka tafi da bias ɗinka. Kaga wannan strong engulfing zone, very strong one. Script guda biyu, ka gani, buy. Ka gani? So haka engulfing zone trading strategy yake, ba shi da wani wahala. Kowa ya tsaya ya natsu da Allah ya koya. Wannan bidiyon a tsaya a kalle shi, a kalla, a kalla, a kalla, a kalla, za a gane. Daga satin nan dai ka tsaya ka kalli bidiyon nan, insha Allah za ka fara making money da engulfing zone. Ko sabon ɗalibi ne kai, ko kuma tsohon ɗalibi ne wanda baka iya making money based on engulfing zone. Su kuma wanda suke making money, zai daɗa sauƙaƙa musu wajen me? Wajen samun setup da wuri, su samu su yi trading ɗin su hankalin su kwance, nan da nan ka yi ka fice, ka kwashi ribarka. Kun gani, ga dai trading guda shida fa. Trading guda shida based on engulfing zone. Da safe na yi uku, yanzu na yi guda shida. Kun gani? So haka engulfing zone yake. Gaskiya is very very simple, very very simple. In dai har ka iya shi, wallah ka iya, baka da case. Kun gani, ga sunan guda shida. So lamba ta dai 08034673856. Idan kana buƙatar registration, ka yi min magana. Muna nan muna registration, amma ran Monday fa za mu fara karatu. Saura kwana 3 mu rufe registration. Ni mai buƙata sai ya ƙoƙari ya min. Sannan lamba ta tana nan, a za a ganta ma a saman nan, a nan area tana nan, na rubuta ta a nan. Sannan kana buƙatar broker, ka je description na wannan bidiyon, ka danna description, ka je mo, za ka ga broker, sai ka danna, sai ka je ka yi registration. Insha Allahu za ka samu kuɗi, za ka rinki samun riba da su inda ka iya trading. Yawwa, so wannan bidiyon na yi shi ne saboda ɗalibai a yan mentor, sai su tsaya da Allah su kalla. A dage a kalle shi step by step, a gani ya aka yi na yi, ta ina na tashi, ta ina na kwana. In kana buƙatar broker ma, za ka yi magana in tura ma. In kuma ka je description na wannan bidiyon, insha Allah za ka samu. Lamba ta dai 08034673856 ita ce lamba ta. Na gode, sai an jima.